Duk wata matsala da ake tattaunawa yau a Najeriya, sadalu ne da wada'u, yin kunuti ne a sallar asuba ko rashin yin kunuti a sallar asuba, sa rawani ne ko rashin sa rawani, sallama ɗaya ne ko sallama biyu, dukkaninta akwai ta. Kowace ƙasar musulmi akwai ta. Akwai ta cikin littattafan musulunci, ba yau aka ƙirƙire ta ba, made in Nigeria ba ce, tuntuni akwai ta, amma ba ta raba mutane ba sai a Nigeria. Ba sa wani ya zan ɗan bidi'a, wani ya zan mujrimi, wani ya zan kaza, wani ya zan ashe jahili ne la ya'rifu shay'an, wani ya zan ba haka ba ne. In kana karanta littattafan malamai, in kana karanta Fathul Bari musamman, in kana karanta sharhin Sahih Muslim na Imamun Nawawi, za ka ga yadda malamai suke saɓani, yadda suke mai samma junansu raddi da ladabi da ganin cewa eh, wannan yana da wajahi, amma duk da haka dai wannan ƙaulin zai fi saboda kaza da kaza. Haka yake tattauna matsalolin ilimi. Ba ashe wane da ya saba ma matsala da ya koma jahili ba, ya koma ɗan bidi'a ba, ya koma ashe da ana gani da kima, ya koma ashe bai san komai ba.